Yanzu kamar mu ɗin nan yadda muke rayuwa a Najeriya, mun fi kama da asibanta mu da me? Marasa hankali. Saboda mu a Najeriya taƙama muke da isa na mun karya doka, ko ba haka ba? Ɗan Najeriya in ya isa, to yadda yake nuna isar shine ya fi ƙarfin me? Doka. In ma'aikacin gwamnati ne, girmansa ya kai girma, za ka ji yana cewa aje a yi ba matsala. Mana shi isarsa shine karya doka. In mai kuɗi ne ya birin ƙasa, wuyansa ya kauri, ca zai ba komai, ba shari'a ba ce. Mana karya doka ita ce isanmu, shi ne abin da muke tutiya da shi. To ballantana kuma hatta talakawa, ba ma wa'yancan masu isa ba. Talaka ne zai ga bari ya laifi, menene wai rigima ubanwa ta kashe, haka zaka je yana cewa. Amma duk wata ƙasa da ka je, zaka ga mutanenta in sun waye sun ci gaba, tsoron doka suke, taka tsantsan suke da doka. Ba wanda ya fi ƙarfin doka, tun daga kan shugaban ƙasa har na ƙasa. Ba wanda ya fi ƙarfin in ya laifi a gabatar da shi a gaban shari'a kuma a yi masa hukunci. To amma mu ku akwai wanda sun fi ƙarfin doka a cikin mu, kana ji kana gani in rigima ta haɗa ka da su sai dai Allah ya isa. To wannan alama ce ta rashin hankali. Kaɗan daga cikin misalin yadda zai nuna maka haka bayan abin da Ƙur'ani ya nasanta, yanzu ka je titunan muka gani. Tituna yanzu da 'yan Karota sun bar wata danja ko wata mashiga ko wani wajaje daga cikin wajajen da suke tsayawa na madatsun hanya, to a nan ne zai tabbatar maka ba mu da hankali. Wajen da in mun yi haƙuri cikin minti 5 kowa zai wuce, amma sai mu zo duk mu cunkushe, sai mu awa 3 ba mu wuce ba. A ƙarshe sai ka ga wani ɗan ganye ne zai ɗauko ƙatotuwa ko kara, shi zai zo yana saita mu. Wallahi wannan abin yana da ban tsoro, ba abin dariya ba ne ba. Wannan yana nuna maka ba mu da hankali ba, amma muna ganin hankali, amma ba mu da hankali. Ba inda za ka je ka ga wannan. Ka je ka ga ɗan ƙwaya ya ɗauko sanda, shi yake saita wanda ake ganin su ba 'yan ƙwaya ba. Ma'ana yanzu fa shi duk da abu yake ya fi su hankali, su ba su bugu ba. Kai kaga akwai matsala. To asalin yadda ake gane mutane suna cikin hauka, kwakwalwarsu ta samu matsala, rashin bin doka da oda. Yanzu ka je ƙasar Saudi Arabia, inda mutanenmu suka fi zuwa, za ka ga misali. Ba za ka je Saudi Arabia ka ga wani dunguzun sojoji ko 'yan sanda suna yawa ba. A'a, ƙaton titi za ka je ka tarar da ɗan sanda ɗaya ne akan babur da yau oba oba sa aljihu, kuma yana kwance a hanya. In ka isa ka zo ka wuce, danja ta baka wa hanya, ko ƙarfe 3n dare danja ta tsayar da kai sai ka tsaya, ba wani wanda zai tsayar da kai, wuce mana. Amma a Najeriya ka zo ka ga ba kowa, danja tana yi kawai za da Allah ya rabu da ita, wucewa za ka yi. Amma wallahi ba a wucewa a duk ƙasar da aka ci gaba, ba a isa ba, ba a isa ba, saboda doka da oda suna aiki. Ƙarfe 2n dare za ka wuce titi ba kowa, amma wallahi danja in ta ce tsaya sai ka tsaya. In ka kuskura ka wuce, to sai ka gwammace ba ka wuce ba, sai ka gwammace ba ka wuce ba. Saboda kana wucewa akwai daman kyamara za ta ɗauki lambar motarka. Su kuma a ƙa'idar lambar mota da lambar mota da katin asibiti da fasfot ɗinka da duk wata hulɗa da za ka yi a ƙasar, kana da katin ɗan ƙasa. Wannan lambar ta katin ɗan ƙasa da ita ake maka komai, da ita za a yi maka driving license, da ita za a fitar maka da lambar mota, da ita za a yi maka katin asibiti, da ita za a yi maka fasfot ɗin tafiye-tafiye. To wannan lambar motar taka, kana wuce danja, idan kyamarar ta ɗauka ɗas, za ta kai labari, mai katin ɗan ƙasa lamba kaza, rana kaza ga watan kaza, danja ta tsayar da shi ya ƙi tsayawa. Shikenan duk na'urorin ƙasar sun ɗauka. Idan baka da lafiya asibiti ka je ka miƙa katinka, da an shigar da lambar za a nuna kai mai laifi ne, ka taɓa wuce lamba danja rana kaza ga watan kaza da daddare ƙarfe kaza, kuma taron ita ce kaza. Ba wani ɗan sanda da zai kama ka. Kar ka je ka biya taron. Taron kana kwana ne tana ƙaruwa, kana kwana tana ƙaruwa. Ranar da ka je gate ɗin da ta kai adadin da ba za a ɗaga ma ƙafa ba, mu ɗauka 10,000 ce ƙarshe, tun daga 200 ka fara ana binka ana binka sai ka kai 10,000, to duk na'urorin ƙasar za su ɗauka taron ka ta kai 10,000. Yanzu duk inda ka je kama ka za a yi. Ko asibiti ka je ana sawa a kwamfuta aka gani tare ana binka tara 10,000, kawai za a yi alert, ɗan sanda ya zo ya tafi da kai.
Kuma sai ka je ka biya. Kuma ba wannan ne kaɗai horon ba, ba gaggawa kake yi ba, to za a ƙwace motar, ko kai ɗan uban waye, sai ta yi sati 2 a police station. Ba dai ƙarshen gaggawa ba kenan? To kaga a laifin minti 5 da kai ki haƙura ka tsaya wa danja, ta ja sai ka yi motar ka ta yi sati 2, kuma sai ka biya tara. Kuma ko kai ba ɗan ƙasar ba ne, kana ta guje-guje, ai ba za ka biya ba daga wannan jihar, domin akwai takarunmu da suke wannan, in yayi laifi a nan sai ya tsallaka ta, in ya duk ka gama, ai akwai ranar da za ka fito, sai tarar ta zama miliyan kaza, in ka zo iyafar sai a yi ram da kai a kama ka, sai kurkuku. To shi yasa ko kana so ko baka so, dole ka yi me? Dole ka bi doka ka zauna lafiya. In kuma ka ƙi, za ka gani. To wannan tsarin a ƙasarmu ba fa ba zai yiwu ba ne, amma me yasa aka ƙi yin sa? Saboda manyan su suke karya dokar, su suke karya dokar. Da haka idan aka fara da su, za aikin zai fara, to kuma ba sa son aikin ya fara da su. Da gangan aka bar ɗan Najeriya yana abin da ya ga dama, saboda su ma manya suna so su yi abin da suka ga dama. Yanzu ƙaramin misali, duk wata ƙasa da ka sani a duniya, in ka je ka yi karatu, certificate ɗinka na karatu in ka gama yana da code number, akwai lamba da ake rubutawa. To wannan certificate ɗin baka isa kai forgery ɗinsa ba. Duk na'urorin ƙasar suna da wannan lambar taka. Duk inda ka je ana dannawa za a fito da kai, ka gama jami'a kaza ko sakandare kaza ko tertiary institution kaza a shekara kaza, result ɗinka genuine ne ba fake ba ne. Genuine ne ba fake ba ne. Da haka baka isa kai musu forgery takarda ba. To amma Najeriya daidai da wannan ya gagara. Suwaye za su sa a yi wannan a Najeriya? Galibi 'yan kudu ne, domin sun girme mu a karatun zamani. Amma me yasa ba za su mai da hankali a yi ba? Saboda su suka fi kowa forgery takarda. Idan ɗaya karatu a family, to ya yi wa duk 'yan uwansa, duk da takardar za su, kowa zai ta aiki. To wannan ita ce matsalar da muke ciki. Ma wanda suka fi kowa ilimin zamanin, wanda za su taimaka a saita ƙasar, su suka fi kowa saba doka, su suka fi kowa almundahana. Galibi ɗan arewa idan ka gan shi a ƙasashe, sana'ar kasawa yake yi. Idan ka ga ɗan arewa ya je Amerika ko ya je Ingila ko ya je kaza, mafi yawanci, ban ce duka ba, sana'ar kasawa muke yi. Wanda wa'ancan ƙasashen zuwansu yana da wahala, kawai na buga misali da su ne. Amma dai galibin ɗan arewa idan ya fita ya je wata ƙasa, za ka samu sana'ar kasa yake, ko wanke motoci yake yi, ko menene, aikatau yake a gidan, ko kaza ko kaza. Amma idan 'yan kudu suka fita suka je ƙasashe, to su za ka samu damfara suke yi, damfara suke yi. Shi yasa wanda suka taimaka wajen lalacewa sunan ƙasar nan su ne waɗancan, in dai ta fuskar miyagun ayyuka ne. Kaga a Ingila ana 419, ana damfara, ana kaza, to 'yan kudu galibi su suke wannan. Saboda me? Saboda irin wannan abubuwan ai ba a yin su da jahilci, sai da me? Sai da ilimi. Mutumin da zai yi yahoo yahoo jahili ne? Ai dan yahoo yahoo ba jahili ba ne ba. Domin danna kwamfuta ne da sarrafa ta, wannan jahili ba zai yi ba. To wannan shine matsalar da wannan ƙasar tamu take fama da shi. Galibin mutanenmu da gangan muka wawantar da kanmu don mu sakata mu wala ta hanyar saba doka da oda, wanda wannan a mahanga ta addini, a mahanga ta masu hankali, ba hankali ba ne, hauka ne. Shi yasa Allah ya ce walakum fil qisasi hayatun, sai ce ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Lallai a cikin bin doka da oda akwai zaman lafiyanku, ya ku masu hankali, don ku kiyaye doka. Ashe sai da hankali ake kiyaye doka. Ashe kiyaye doka alama ce ta hankali. Ashe rashin kiyaye doka alama ce ta me? Hauka. Komin kyan rigan mutum. Da haka ya kamata mu yi wa kanmu da kanmu faɗa, ya kamata mu yi wa kanmu da kanmu karatun ta natsu.